Saboda haka, ya ku bayin Allah, ku yi ƙoƙari mu zama masu tsoron Allah, mazanmu da matanmu, domin kaucewa daga faɗawa cikin irin wannan halaka. Allah shi ne da mu baki ɗaya. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da bayanin cewa walamma an ja'at rusuluna Luɗan, yayin da ma'aikanmu da muka aika haka. To, bismillah.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Allah ya girmama ya ɗaukaka sai ci gaba yana cewa walamma an ja'at rusuluna Luɗa, yayin da manzanninmu sun ka zo wurin Annabi Luɗu alaihi salatu wassalam, ya gane su, ya fahimce su, si'a bihim, sai raine ya ɓaci, sai ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin baƙin ciki game da sanadin zuwansu. Wa daqa bihim zar'a, sai ƙirji nai da zuciya tai ta cika da tsoro da hirgita, ganin cewa lalle Allah ya aiko su, kuma za su saukar da azabar da Allah ya umarce su da su saukar ga al'umma ta. Li'annahum, domin lokacin da su waɗanda mala'iku sun ka taho, sun zo da kyawawan fuskoki da kyawawan halittu, sun shigo kamar mutane. Alhali manzo Allah Lutu alaihi salatu wassalam yana baƙin ciki abin da zai iya faruwa gare su, domin mutanen da sun yi nisa ga liwaɗi, ba sai mutum ya yadda ba, da ƙarhi wanga ya riƙa, wanga ya riƙa, su kada mutum su yi mai liwaɗi ko da ƙarhi. To sai ga waɗanga mala'iku sun taho da siffar mutane kyawawa, sai rai ne ya ɓaci, ya hirgita, tsoro ya kama shi, yana gudun wannan bala'i ya faru gare su. Ashe bai sani ba mala'ikun Allah ne. Sun taho fi surati adyafin, a cikin wata kama ta cewa su baƙi ne. Fa khafa alaihim, sai ya ji tsoro gare su dangane da abin da zai iya bijiro a qaumahu, ga mutanensa. To yayin da sun kaga haka, sai suka sanar da manzon Allah Lutu annahum rusulu rabbi, su manzanni ne daga ubangijinsa, ba mutane ba ne ba su ci abinci, ba mutane ba ne masu shan abin sha. A'a, su mala'iku ne, illa Allah ya sa su shigo irin wannan sura. Wa qalu, sai suka ce da shi, la takhaf, kada ka ji tsoro ya kai manzo Allah Lutu, wala tahzan, kuma kada ka yi baƙin ciki. Inna munajjuka, lalle za mu kuɓutar da kai, za mu amintar da kai, za mu tseratar da kai daga wannan azaba da waɗanga mutane da za a sauka ma azaba. Ba kai dai ba, wa ahlaka, da iyalinka, illa imra'ataka, sai dai matarka, kanat min al-ghabirin. Muna sanar da kai hukuncin Allah ya riga ya tabbata, za ta kasance cikin halakakku da Allah zai sa a halakar da su cikin wannan al'amari. Bayan da wannan bayani ya sauka gare, sai Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin abin da ya gudana a cikin aya mai zuwa.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To yanzu za a bayyana mana irin yadda aka saukar da azaba ga mutanen masu liwaɗi. Mutanen manzon Allah Lutu alaihi salatu wassalam. Ba umarni an kai a ɗaura ɗamarar sojoji da mayaƙa da makamai don su je su yi waɗa da su ba, ba haka Allah ya ba. Domin Allah yana da hanyoyi Na halakar da maƙiya ne, da maƙiya Allah, da maƙiya musulunci, da maƙiya musulmi, da manzannin Allah. Yaya Allah ya halakar da masu liwaɗi? Shine Allah ce, inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan. Lalle mu, inji Allah tabaraka wa ta'ala, za mu saukar da tsawa da ƙara da girgiza na wata irin azaba ga ma'abuta wannan gari, ma'ana mutanen wannan gari na al'ummar Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukun, saboda abin da sun ka kasance sun ka zamo suna yi na fasikanci, na fita daga da'ar Allah, faɗawa cikin sabon Allah. Ashe wannan bala'i da wannan musiba da wannan azaba da Allah ya ce a saukan musu, sakamako ne na abin da sun ka aikata na bijire ma Allah, na fasikanci ga yin liwaɗi. Allah ya hana namiji ya bi namiji, Allah ya talitta mata domin maza su yi aure, su ji daɗi da su, su gabatar da sha'awarsu, maza su amfana, mata su amfana. Kana Allah ya talitta zuriya, a samar da 'ya'ya mata, a samar da 'ya'ya musulmi, su ma su zama mutane, waɗanga na mutuwa, waɗanga na rayuwa, musulunci na ci gaba, al'ummar musulunci na ci gaba. To su waɗanga bayin Allah sun ce ma Annabi Lutu ba su son mata, ba su son zuri'a, sun yi son dai su ci gaba da yanayin ɓanna su ta liwaɗi. Sanadin haka sai Allah ta'ala ya ba da umarnin sauka azaba zuwa gare su. Ashe babban dalilin saukar azabar da Allah ya yi umarni, sanadin sabon Allah na liwaɗi da mutanen Annabi Lutu ke yi. To wannan ba ya tsaya gare su ba, a'a, al'amarin ya wuce ke zuwa gare mu, har mu ma al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk sanda mun ga wani bala'i ko wata musiba ko wata fitina ta sauka gare mu, domin binciki kawunan menene mun kai Allah ya kama mu da wannan abu. Ashe shekara 30 da sun ka wuce zuwa 50, duk arewacin Najeriya gaba ɗaya ba a san fashi da makami ba, ba a san kwanta-kwanta ba, ba a san ɗwaɗe-ɗwaɗe ba, ba a san kawo-kawo ba, har ya zuwa ga wannan bala'i na ayo hari gayya-gayya da bindigogi, a zo a samu gari a kashe mai uwa da wabi, a kashe dattijai, a kashe maza, a kashe mata, a kashe 'ya'ya, a kau da kowa har jarirai. Sannan a tara mata ga ƙasa Allah a yi musu yaɗe. Bayan a yi musu yaɗe, a kashe su, sannan a ƙone garuruwansu, sannan a banka mai wuraren abincin su wuta ƙone. Ba mu san wannan musiba ba a cikin garuruwanmu na musulunci ba shekarun da na gabata. Ba mu san a tara jama'a maza da mata, yara da ƙanana, har da marasa lahiya, da masu ciki, da masu ɗanyen goyo, a gargada a kwashe su bisa babura a yi cikin daji da su ba, a ce ko a kawo kuɗi ko rayuwarsu. Ba mu san a tare mutane kan hanya a yi musu irin wannan ba. Amma ya ku bayin Allah musulmi, waɗanda abubuwa yanzu suna faruwa ko ba su faruwa? To mu tsaya mu tambaye kanmu, mi mun kai ma Allah haka ta faru? Ashe laihukanmu, zunubanmu, saɓon da muka wa Allah, bijirewar da muka wa littafin Allah da Alƙur'anin Allah yana daga cikin dalilan sauka waɗanda bala'o'i gare mu. Abu na farko, ga tarihi a Najeriya ba a taɓa samun al'ummar da ta walakanta littafin Allah Alƙur'ani ba sai mu al'ummar musulmi na jihar Zamfara, inda aka ɗauki adudda masu yawa na Alƙur'ani aka jefa su toilet, aka jefa su makewayi, ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, ba wuri uku ba. Ya ku bayin Allah, an tozarta littafin Allah ko ba tozarta ba?
Wannan ya isa ya zama Allah ya kama mu da bala'o'i sanadin walakanta Alƙur'ani. Sannan an waye gari an samu waɗansu sun watsa littafin Alƙur'ani ga duniya, iska ya kwasa ya bi duniya. Ayoyi su haɗa cikin najasa, su haɗa cikin ƙazanta, su haɗa cikin musiba. Shi ma wani nau'i ne na biyu na walakanta Alƙur'ani, yana iya jawo muna waɗanga musibu da muke ciki. Sannan an sha samun waɗansu su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An sha samun waɗansu su zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da sauran zunubai da kaba'irori da laifuka da muke ta aikatawa sahiya da maraice. Ubangiji ta'ala ya ce, "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Duk wanda ya bijire ma Alƙur'ani, bai yi imani da shi ba, bai mutunta shi ba, bai girmama shi ba, bai ji tsoron Allah ba, Allah ya yi hukunci ce fa inna lahu ma'ishatan danka. Lalle ne tare da shi ko sai ya sami rayuwa mai kunci, rayuwa mai wahala, rayuwa mai musiba, kamar yadda muke a hali yanzu. Mutum kamili musulmi namiji, mace kamila musulma, a ɗaure hannuwan musulmi, a sa ya buɗe idanu ne ya yi kallo, ana lalata da matashi. A ɗaure mutum musulmi, a sa tilas yana kallo, ana lalata da ɗiyar shi. Duk waɗanda abubuwa sun gudana jama'a ko ba su gudana ba? To akwai lalatar da ta kai ma a wa musulmi irin waɗanga cin mutunci. To Allah ya gargaɗe mu cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Babu wata musiba da ta shahe ku, kowace iri ta, wace sanadin abin da hannayenku ke aikatawa. Wa ya'fu an kasir. Allah yana yahewa, yana rangwame daga ayyuka da laifuka da yawa. Ashe ga aya ta nuna sanadin waɗanga azabobi da waɗanga wahaloli zunubanmu ne, laifukanmu ne, miyagun ayyukanmu ne. Na sa Allah ya kama mu da irin waɗanga azabobi, a kashe, a buge, a ɗauke, a kashe, a buge, a ɗauke, a yi yaɗe, a lalata, a wargaza mutunci da irin ɗiya mata, da musuluncinsu, da imaninsu. Wasu ma mahaddata ne, da niƙabinsu da hijabansu, a kece shi, a kece ilmi, a yi lalata da mata, a kashe su. Ko zamanin yaƙin jahiliya ba taɓa yin wannan ba. Wani wuri Allah ta'ala ce, "Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Lalle ne Allah bai canza ma mutane abin da aka gare su na zama lafiya da kwanciyar hankali da wadata, sai sun canza daga abin da a zukatansu. Sun ka lalata imani, sun ka lalata musulunci, sun ka koma suna shirka, suna kafirci, suna minaci, suna aikata kaba'irori. To sai Allah ya canza musu alkhairai, sai sharurruka su biyo, kamar yadda muke a halin yanzu. To menene mahita daga waɗanda bala'o'i? Mu tuban ma Allah. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Ku koma zuwa ga Allah, bi ma'ana ku tuba zuwa ga Allah, ya ku mummunai masu imani maza da mata. Idan za ku yi tuba, ku yi tuba ta gaskiya. Kamar yadda Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha." Ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya ta hakika. Idan kun ga haka nan, la'allakum tuflihun. Allah ta'ala ya ce za ku samu tsira, za ku samu aminci, za ku samu dukkan ni'ima wadda ta dace. A jaye muku musiba, a jaye muku bala'i, a jaye muku fitina. Abu na biyu, istighfari. Kahin Allah ya saukar da azabar ruwan tufanu ga mutanen Annabi Nuhu, sai da Allah ya umarci Annabi Nuhu ya gaya musu su yi istighfari ga ɓannonin da sun kai. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Na gaya muku ku nemi gafarar Ubangijinku daga laifukanku da zunubanku da miyagun ayyukanku. Innahu kana ghaffara. Lalle Lalle Allah ya girmama, ya ɗaukaka, mai yawan gafara ne. Don haka muna kira ga al'ummar musulmi na Zamfara, muna kira ga al'ummar musulmi na Sokoto, muna kira ga al'ummar musulmi na Kebbi, muna kira ga al'ummar musulmi na Niger, muna kira ga al'ummar musulmi na Kaduna, muna kira ga al'ummar musulmi na Katsina da na Kano da sauran jihohin Arewa da ma Najeriya gaba ɗai. Mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu tuban mu Allah, mu nemi gafara Allah, mu dage da addu'o'i da roƙon Allah. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya yahe mana kurakuranmu, Allah ya ɗauke mana waɗanda bala'o'i gaba ɗaya, kawo mana zama lafiya. Amma ko an ji hankulan bayan Allah, ba kowa ka fahimta ya gane ba, sai waɗanda Allah yake nuni da rahama su ke ganewa. Allahumma ja'alna minhum. To shine sai sun ka gaya ma Annabi Ludu cewa inna munzilu ala ahli hadhihi alqaryati, inna munzilu, na lalle mu masu saukarwa ne da azabar da Allah aiko muna da ya aiko muna da ita, mu saukar gare su, ala ahli hadhihi alqaryati, ga mutanen wannan alƙarya ta mutanen Annabi Ludu, rijizan, wata irin katsawa, rijizan, wata irin girgizar ƙasa, rijizan, wata irin hargowa, ko a'a azaban wani nau'i na azaba. Minas sama'i, daga sama Allah zai aiko da a sauko musu da duwatsu na azaba waɗanda an ka ciro daga jahannama. Sannan cikin ƙudurar Allah da irada ta yi, kowane duci yana rubuce da sunan wani mai liwaɗi, wance mai liwaɗi. In an ka sauko da ducin nan na azaba, in ya sauka ga kan liwaɗi, ɗan liwaɗi ya tarwatsa kai, ya tarwatsa kwanya, ya wargaza makoci, ya watsu, ya tarwatsa hannun dama, ya tarwatsa hannun hagu, ya tarwatsa kayan ciki, ya tarwatsa ƙasa, ya wargaza kunkuru, ya rabu, ya tarwatsa wannan ƙawa, ya tarwatsa wannan ƙawa, su rede, su ruguje, su zube cikin ƙasa. Sannan wannan duki na azabar Allah ya koma can cikin jahannama inda aka ɗauko shi. Haka Allah ya wa mutanen Annabi Lutu saboda sun ƙi Allah, suna bi suna liwaɗi. Shi ya ku musulmi mata da ya ku musulmi maza, cikin mu akwai mai wata Allah ya aiko mini ne wa gaza ba? To mu ji tsoron Allah, mu ji kunyar Allah. Kada mu yadda mu yi liwaɗi, kada mu yadda a yi mana liwaɗi. Irin waɗanda bala'o'i yanzu suna na ana ta kawo muna, musamman mawadata masu ɗaki su zo da sura ta addini, su kashe dukiya, su ba uwayen yarinya dukiya, su ɗauke ta da yaddarta da yadda uwayenta da suna aure akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da an yi aure sai ya nuna abin da ya kaso yi da matar ga da an ka bashi da shaida da komi aka aure, baya son ya yi jima'i da ita ta sunna, sai dai liwaɗi. To in an dace da jahilan mata ga kwaɗai, kullum ana ɗaukar ta, wagga baƙar Jeep esin ta daban, wagga blue Jeep esin ta daban, wagga Highlander esin ta daban, wagga Corolla esin ta daban. Tana ganin an jere motoci kala-kala, tana ganin in yan mutu tana samun uku ciki. Sai ta yi kurman ƙoƙi, ta hita batun Allah da magana Allah da maganar manzon Allah, sai ta yi dayi liwaɗi da ita. Suna nan suna ta liwaɗi, suna nan suna ta liwaɗi, suna samun la'ana Allah da ɗebewa albarka, domin guri da kwaɗayin samun dukiya ta hanyar ɓanna. Amma ba ta gane ba Allah shi adda arziki, Allah shi adda ni'ima. Muddin muka ji tsoron Allah, to shi ko Allah ta'ala yana muna baita. Saboda haka ya ku uwaye mata, ku ba 'ya'yanku tarbiyya. Duk abin da za a wa amarya tarbiyya da shi, daga ciki a gwada mata Allah, ta ji tsoron Allah, a gwada mata ta tsare ibada zuwa ga Allah, a gwada mata ta ba da haƙoƙin miji, ta kula da uwayen miji, ta kula da 'ya'yan miji, ta kula da dukiyar miji, ta kula da girman miji, kar ta saba ma Allah ta yi zalunci Ko sata ko yaudara ko kaza da kaza da kaza. To sai a gwada mata cewa kada ki yadda ya bi ki da liwaɗi, domin Allah ya hana liwaɗi, Allah ya ɗebe masu liwaɗi albarka. To kaga in tana da imani, tana da tarbiyya, to da an nuna mata liwaɗi za a yi, ta gane. In ta ƙi yadda, ta kuce, ta kwashi kayan ta gidansu, bai yadda a waɗi. Yini 2 zuwa na uku na ganin takarda, ya ce to shi dai ya fahimci abin ba jituwa, to Allah ya sauƙaƙe mata. An sha samun haka. Sannan wasu sai abu ya yi muni, an tai kotu, yarinya gaban alƙali, gaban kowa, ta ce wurin tutu ya kabi ɗani ko ban yadda, saboda haka ina neman kotu don Allah ta raba ni. Ya kunyata, ya tozarta tun kayan ado da Allah gobe alkiyama. Sai kotu ta gama da hujjoji, sai ta raba aure. Saboda haka Allah ka raba mu da bala'in liwaɗi. Allah ka hana mu shiga wannan jirgi na 'yan liwaɗi. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar mu ta musulmi daga liwaɗi. Waɗanda ka yi, Allah shiryar da su. Allah ta'ala ya ce za a sauko musu da azaba daga sama. Saboda mi? Bima kanu yafsukun, saboda abin da sun ka zama suna yi da fasikanci. Ai bi sababi fisqihim, saboda dalilin fasikancin su. Sanda Allah ya umarci mala'iku su sauko da azabobin Allah ga 'yan liwaɗi, faja'ala ali qurahum safilaha. Allah ya sanya umarni ga mala'iku sun ka ɗauko can asalin ƙasan gare, sun kai sama da shi. Sama'u, bayan sun yi sama'u, suna ciki da kajinsu da dabbobinsu da su kansu 'yan liwaɗi suna ta ƙara. Bayan sun yi sama'u da su, sun ka birkicike su kamar yadda baƙauya ke birkice waina. Kun dai san ƙullun waina ya fi kowane ƙullu haɗuwa da azaba. Masarar masa, dawan masa, geron masa, maiwar masa, sai ta ci bani an sulhita, sai ta ci bani an yi ribidinta, sai ta ci bani an tankaɗe ta, an rairaye ta, an hitar da tsaki daga gari. Sannan a kawo ruwa a yi ƙullu a dale, sannan a rufe sai ya kwana ya yi yami, bala'i ya haɗu. Sannan a aza murhu da manya-manyan itace, a aza wuta, a kawo tanda a aza, a kawo man gyaɗa a lema ga gurabun tanda. Bala'i ya haɗu, azaba ta haɗu, fitina ta haɗu. Sai a ɗauko manja ko man gyaɗa ana zubawa, yana cewa alamar musiba ta kama. Sannan sai a ɗebi kullu sai a zuba, ya gama malalowa ta ya bushe, sannan sai ya zama masa. To in ya zama masa, kun san ɗan abin nan da ake sa ana juya, mi suna ne? Salmi. Kalmi. Salmi. Sai a ɗauko, sai a koma jittawa, sai wannan kullu ya koma cin bala'i da bane can ya sai a waye gari waina ta nina, ta azabtu, ta zama waina, ta zama masa. Sai a sa wannan, sai a ɗauko. Saboda Allah, wannan dawa ko wannan masara ko wannan maiwa ta haɗu da bala'o'i ko ba ta haɗu ba? Ba iyaka azaba annan ba. Sure na can ya tawasa, ya sha bala'i bisa murhu. Sannan a kawo waina cikin kula, sai a ɗebo suren ga mai bala'in zai, sai a nema mata. Azaba ta ƙarshe, bayan Allah, uwaye maza, uwaye mata, ‘ya'ya, kowa ya buɗe baki ne ya ɗauko ya jefa cikin murhu ciki ne. Don Allah, waina ta haɗu da jaraba ko ba ta haɗu ba? Kamar yadda kun ga Allah an yi ma waina da azabobi iri-iri, haka Allah ya wa mutane Annabi Lutu, an kai sama da su, sai da su an kai kololo, an ka birki cike su, sai Allah ya sa an ka jicce su. Wa amɗarna alaihim maɗara sau'i. Allah ce sannan mun kai musu ruwa, wani irin mummunan ruwa na azaba, aka daddare su azaba bisa azaba har zuwa ranar alkiyama suna can gidan azaba. Ya ku bayan Allah, akwai mai sha'awa ya irin wannan mugun aiki haɗu da wannan bala'i?
Haka Allah ya yi ma mutanen Annabi Lutu, ya halakar da su. Amma duk da wannan kissoshi da Allah ya zuba cikin Alkur'ani don karantar da mu da tsoratar da mu kada mu yi wannan, amma an samu kangararrun bayi marasa imani suna nan suna ta bunƙasa liwaɗi, suna nan suna ta liwaɗi. Wa aka roƙo ya kau da bala'i? Ya Allah, ka kau da wannan alfasha a cikin al'umma. Daga nan sai Ubangiji Ta'ala ya ci gaba da bayani yana cewa:
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
To mun ji bayanin wanda al'amarinsu ya faru da kuma yadda al'amarinsu ya ƙare, shi ne faɗawa gidan azaba. Ubangiji Ta'ala ce: ولقد تركنا منها آية, kuma lalle ne hakika mun bar wata aya, abin lura, abin wa'azuwa, بينة, wadda take bayyananna ga hili, shine har yanzu wuraren nan da Allah ya sauka ma masu liwaɗi azaba, wurin bai zaunuwa ga mutane, bai zaunuwa ga dabbobi, bai zaunuwa ga ƙwari. Duk ruwan da aka shuka ba ta yi ta wuri, saboda kuwan bala'i da azaba da musibar da an ka saukan ma 'yan liwaɗi ta shahi ƙasa. Ashe wannan ya nuna azabar da Allah ya wa 'yan liwaɗi mai tsanani ta. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare 'ya'yanmu da zuriyoyinmu da ma al'ummar musulmi gaba ɗaya daga wannan alfasha ta liwaɗi. Ubangiji Ta'ala ce ya bar wannan ya zama aya, wa'azi, liqaumin ya'qilun, ga mutane waɗanda suke hankali, ay yatadabbaruna, waɗanda suke lura, fayatta'izuna, sai su wa'aztu da abin da wasu sun kai, Allah ya kama su da waɗansu irin azabobi na liwaɗi, mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Ya Allah, ka amintar da mu faɗawa cikin wannan ƙazanta. To daga nan sai Ubangiji Ta'ala ya cira ta da mu yana cewa:
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya cira ta da mu zuwa ga wata kissa ta wani manzo daga cikin manzannin Allah alaihi salatu wassalam. Wa zakara ta'ala qissata Madyan. Cikin ayoyi masu zuwa za a gwada mana irin yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana mana wata kissa ta Madiyan. Wa qala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa ya ce: Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Kuma ya kai Annabi Muhammadu, ka karanta ma al'umma, ka tunatar da su kissar wannan manzo. Wani manzo ne? Shi ne manzo Allah Shu'aibu. Mun aika shi da manzanci da annabci ila Madiyana, zuwa ga Madiyan. Akhahum, wane ne an ka aika ma waɗanga mutane na Madiyan? Akhahum Shu'aiban, dan uwansu manzo Allah Shu'aibu. Bayan da Allah ya bashi wannan umarni da wannan aiki, ya bashi manzanci, ya bashi annabci, ya umarce shi ya tafi Madiyan, to sai yana zuwa ga abin da ya fara kiran su zuwa ga ai. Qala, sai ya ce: ya qaumi ibudullah, ya ku mutane, ku kaɗaita Allah da ibada, ku bauta ma Allah. Warjul yawmal akhirah, ku yi ƙauna da neman samun kyakkyawar ranar ƙarshe. Ku zamo masu ƙauna, masu nema su samu kyakkyawan ƙarshe ranar alkiyama. Ai ku ji tsoron wannan rana, shi ne yinin ranar alkiyama. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku kasance kuna barna, kuna fasadi, fil ardi, a cikin ƙasar Allah, a cikin duniya. Bayan da manzon Allah Shu'aibu ya yi musu wannan wa'azi, ya yi musu wannan nasiha, ya kira su zuwa ga kaɗaita Allah, tauhidi, Ya gargaɗe su, su daina fasadi, su daina ɓanna. To ko sun yi imani ko ba su yi ba, za a bayyana muna a cikin aya mai zuwa, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa yana cewa:
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Ubangiji mai girma da ɗaukaka ce fakazzabu, sai sun ka ƙaryata manzon Allah Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Maimakon su yi imani da Allah, su yi imani da manzancinsa, su yi imani da cewa annabi Allah na, su ɗauki karantarwarsa. A maimakon haka, fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi, ba su gaskanta shi ba. Sanadin haka Allah ce fa akhadhatuhum rajfatu, sai tsawa da girgiza ƙasa mai tsanani na bala'i, na azaba, na musiba ya kama su, ma'ana Allah ya sauka musu da girgiza ƙasa. Fa asbahu fi darihim jathimin, suka wayi gari sanadin wannan azabar Allah ta girgiza ƙasa, sakamakon ƙaryata manzon Allah Shu'aibu, sakamakon rashin imani da Allah da sun kai, suka wayi gari a cikin gidajensu suna kakkaɓe a cikin azabar Allah, suna gurgurwa ne akan guwansu, duk sun mutu, kamar yadda ake kakkafa runhuna irin kasuwar ƙauye, haka Allah ya kashe su kisan walakanci, kowa yana gurfane walakance cikin wannan azaba ta Ubangiji. Ashe azaba Allah da tsanani take, musamman ga miyagun bayi da sun ka bijire ma Allah, da kafirce ma Allah, da kafirce ma annabawa, da ƙaryata ayoyin Allah da addinin Allah. Menene hikimar bayyana muna waɗanga azabobi da Allah ya ga waɗanga miyagun bayi? Tun daga ƙissan manzon Allah Nuhu har zuwa ga ƙissan manzon Allah Ibrahim, har zuwa ga ƙissar manzon Allah Lutu, har zuwa ga ƙissar manzon Allah Shu'aibu. Darussa ne, wa'azoji ne ake so mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mu lura da su, mu gaskanta Allah, mu kaɗaita shi da ibada, da imani mai kyau, da musulunci mai kyau, da taƙawa, da kyawawan ɗabi'un musulunci. Kazalika mu yi riƙo da littafin Allah ta hanyar neman karatunsa, da iya tilawarsa, da fahimtar ma'anoninsa, da ɗabbaka dokokin Allah da ke cikin Alƙur'ani. Kazalika mu yi riƙo da sunnonin manzon Allah, mu yi koyi da ma'aiki cikin ayyukanmu gaba ɗaya na rayuwa. Kazalika kada mu yadda mu yi ayyukan da waɗancan sun kai, Allah kama su da azaba. Amma duk da waɗanda hikimomi da Allah zuba don karantarwa, ba kowa ya gane yana tsoron Allah bayyane da ɓoye ba, sai masu imanin gaskiya. Ya Allah, ka tabbatar da mu cikinsu. Ubangiji ta'ala ya girmama ya ɗaukaka, sai ya ci gaba da ba da bayani bayan ya saukar da wannan azaba ta halaka su, sun zama matacci cikin azaba. Sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa:
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
To bayan an kammala wannan kissa a taƙaice, sai an ka cira ta da mu zuwa ga wata kissa ta gaba. ثم أشار إلى قصتي عاد وثمود. Sannan Ubangiji ta'ala ya yi nuni zuwa ga wasu kissoshi guda biyu, wanda ana gwada ga lokaci ya yi da an ka ɗiba muna na wannan tafsiri ɓangaren mata daga wannan makaranta da wannan unguwa tamu ta Gida 100 da ke nan kan titin bypass a garin Gusau. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah gafarta muna. Allah ya ɗaukaki darajojinmu a cikin musulunci da musulmi, ya yi mana makaraji na alkhairi, ya sa mu cikin waɗanda za mu kasance cikin inuwa Alƙur'ani, yawma la zilla illa zilluh.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Akwai tambaya? صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta muna, Allah ka yahe muna, Allah ka yi muna afuwa, Allah ka wadata mu da cika da imani, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka kare mu daga azabar wuta, Allah ka kare mu daga azabar kabari, Allah ka kare mu daga azabar jahannama. Ya Allah, ka ba mu zama lahiya a gidajenmu. Ya Allah, ka ba mu zama lahiya a ko'ina cikin jihar ga. Ya Allah, ka ba mu zama lahiya a ko'ina cikin jihohinmu. Ya Allah, ka ba mu zama lahiya a ko'ina Najeriya. Ya Allah, ka karɓi azumanmu. Allah, ka ba mu dacewa da Lailatul Qadari. Allah, ka sa mu kare wannan azumi lahiya. Allah, ka shiga tsakaninmu da makiya. Allah, ka tsare mu daga sharrin masu kashe mutane. Allah, ka amintar da mu kan hanya. Allah, ka amintar da mu gidajenmu. Allah, ka amintar da mu makarantunmu. Allah, ka amintar da mu masallatanmu. Allah, ka amintar da mu asibitocinmu da wuraren da abincinmu a birni da ƙauye da dare da rana da sahiya, duk Allah ka ba mu aminci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.